To, tunda yau mun ka dawo karatu, abinda zan yi muna ishara shine kuna ganin Allah yana ƙara tona asirin azzaluman wannan ƙasa. Ku tashi ku hashe ma Allah da kuka, ku yi ta addu'a Allah ya ƙara tona musu asiri. In suna shiryuwa, Allah ya shiryar da su. Murtala Bello Asada ya sha faɗi, yace 'yan ta'adda ɗaure musu gindi an kai. Da ganga an ka bari 'yan ta'adda suna kashe mutane. Nace muku wallahi su Bello Turji, su Ado Aleru, su Dogo Gyaɗe ba gagarar gwamnatin Najeriya sun kai ba, uwayen gida a gare su. Ta tabbata ko bata tabbata ba? Yau dai in ka hi jaki jahilci, ka san da ganga an ka ƙyale su suna kashe mutane. To muna roƙon Allah da sunayenka da siffofinka, ya Allah, ga wasu nan sun ɗarme ma 'yan ta'adda gindi suna kashe mu. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka ruguza su, Allah ka mu'amalance su da irin mu'amalar da sun kai muna. Abinda zai ba ku mamaki, 'yan ta'adda wada sun kaga dama suka yi. Wallahi ko dabbobi ake wa wada ake wa mutanen arewa, ya kamata a ce shugabannin da ka kula da dabbobin sun damu. Yau a kashe 30, gobe a kashe 40, jibi a kashe 50, babu kuma mu kan mu an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tashajja mu wanke dokan mataki. Na sha faɗa muku cewa wallahi ka raba gidanka biyu ka sai bindiga. Maganan wani ƙato ya kwankwasa ma ya ce ma ka hito, matarka ta hito, diyarka ta hito, abinda wasu kai su kwashe mutane su aza kuɗin fansa a kai, bayan an kai su kashe mutane. Kun ji ta'addancin da an kawo mutanen Zamfara, shi aka yi gabacin Sokoto, shi aka yi Katsina. Waɗanga miyagun shugabanni kuma kullun cewa suka yi ai suna nan, sun yi kaza, sun yi kaza. Abinda zan yi muku ishara, Bello Turji, Ado Aleru, Dogo Gide, mu ɗauki Bello Turji tun da shi ya fi kowa zama hatsabibi. Na sha faɗa muku ni ce wallahi an san inda Bello Turji yake. Don Allah, sun sha hitowa suna cewa suna neman Bello Turji, ko ba su sha hitowa ba? Akwai radda an ka ɗauki jirgi da Abuja an ka ce za a tafi Sokoto, ba a dawowa sai an dawo da gawar Bello Turji. Nice muku ƙarya ta suka yi, wallahi sun san inda Bello Turji yake. Don Allah, magana ta tabbata ko ta tabbata ba? Da Allah ya tashi tona ma manyan banza asiri, Bello Turji duk wanga ta'addancin da ya kai, jami'an tsaro sun husata, abubuwan suna damar da su, saboda wallahi jami'an tsaro suna ƙoƙari, amma matsalar da akwai wasu manya abba su bari a yi yaƙin, wasu manya abba su bari a kashe waɗanda ya kamata a kashe. Da an ka ga jami'an tsaro tabbas an kai inda yanzu kashe waɗannan 'yan ta'adda za su yi, wasu abin da ya faru, sai manyan banza sun ka faɗa ma Bello Turji cewa sulhu za a yi da shi. Kuma sun ka bi miyagun 'yan jarida sun ka yaɗa cewa wai Bello Turji ya ce a yi sulhu. Da Allah ya tashi tona musu asiri, ɗaya daga cikin jagororin da an riƙe da harkar tsaro, majalisar dattawa sun yi taro Kaduna. A wurin taron yake cewa ba zai yi dogon jawabi ba, dan nan kwamiti zai wuce Zamfara. Ba ka faɗa mutane ka ce dan nan kwamiti zai wuce inda Bello Turji, amma wai sai ce dan nan kwamiti zai wuce Zamfara. Kun san inda wa aka nuhi Zamfara? Na rance da girman Allah, wurin Bello Turji sun ka tura mutane. Mutane sun ka taso da Kaduna sun ka tafi Shinkafi, da Shinkafi an ka sa an kai musu jagoranci, an haka su wurin Bello Turji. Duk bala'in ga da Bello Turji kai, an ka zo an ka yi magana da Bello Turji. Yanzu akwai wani munafikin Allah da zai ce mana ba a san inda Bello Turji yake ba? Bayan an yi magana da shi, sun ka sa yan jarida sun ka yada Bello Turji na neman sulhu. Ana gama maganar da shi, dama Bello Turji suna da group na WhatsApp, duk wani dan ta'adda Sokoto, Katsina, Neja, Zamfara, duk wani gagarumin dan ta'adda yana cikin group din. Bello Turji sai ya hito ya yi jawabi, ya ce gwamnatin tarayya ta turo mai sako, don haka shi dan sako na. Don Allah, wa ba shi sako? Ku ce masu gidaje ne. Wa ba shi sako? Ya ce to sun turo mai sako suna neman a yi sulhu. Ina suka son a yi sulhu? Shine Zamfara local government 14. Bayan ya yi wannan jawabin, yana gama jawabin, ba a wuce minti 20 da yin jawabin ba, jawabin ya faɗo garan. Shi yasa da na saki jawabin nace turu zambirni, hankalinsu ya tashi. Shi yasa an ka sake sa the following day, an ka sa Turji yayi bidiyo, ya ce su dama abin da ya kawo saɓani na ya kwaru, don haka suna kana son ai mai bayan ka kashe mutane kuma ka ki tuba, ka gaza a halaka ka, kana son ka wa mutane dubara ka koma sayan makamai. Kun san abin mamaki? Wallahi ya kamata gwamnonin arewa su ji tsoron Allah, su hito su faɗa ma duniya abin da ka faruwa. Akwai wasu gwamnoni guda uku da na faɗa muku an cilasta su ko ta kaka sai sun yarda da sulhu. Suwa? A da farko akwai gwamnan Katsina, akwai gwamnan Zamfara, akwai gwamnan Sokoto. An ka buɗa musu wuta. Wasu munafukan Allah akwai cikin gwamnatin Bola Tinubu, dole sai sun wasu Bello Turji mafita. Muna roƙon Allah ya isa mu mutanen arewa, muna roƙon Allah ya isa mu mutanen arewa. Shi yasa da an ka hito da wannan magana, shi gwamnan Sokoto sai ya ce to Bello Turji ya sako mutanen da a hannu nai. Kusa abin mamaki, sai ga Bello Turji ɗai ya hito ya ce to shi ma suna da mutane hannun hukuma an kama su. Waye ka nuhi? Kwamandodi ne da jami'an tsaro sun ka sai da ransu, sun ka zo sun ka yi ruwan wuta da su, an ka kama. Wai su Bello Turji ka son a bashi don ya mai da kowa jahilai.
Don Allah, masu son sai sun yi mai mahita ba su ci amanar mu ba. To abin takaici wanda zai baku takaici, wannan tawagar da sun ka tura wurin Bello Turji, suna tura ta, wallahi sun ka ba jami'an tsaro umarni ka kowa ya kai mai hari. Wallahi tun da sun ka tura wannan tawagar ba koma kai ma Bello Turji hari ba. Amma shi da radda an ka tura mai saƙon nan zuwa yanzu da nika yi muku magana, ya kashe mutum ya haɗari. Sun ci amana mu ko ba su ci amana mu ba? To ku ɗaga hannu mu roƙi Allah. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, Allah, waɗannan mutane Allah ka kare su. Ya Allah, ka ruguza su. Ya Allah, ka hana musu kowace irin kujera. Ya Allah, duk buƙatar da aka gare su Allah ka ba su. Allah, ka isan matalakawan arewa. Ya ku al'umma, hadisi ya inganta daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma ba'asallahu min nabiyyin wa lasta khalafa min khalifatin illa kanat lahu bidanatani. Allah bai taba aiko wani annabi ba, bai taba halifantar da wani halifa ba, illa kanat lahu bidanatani, sai yana da tawaga guda biyu. Tawagogi ne guda biyu na kowane shugaba, bidanatun tamurhu bil ma'rufi. Tawagar farko ita ce wadda ka umarni ne da alkhairi. Misali su ce Bola Tinubu, ka ji tsoron Allah, mutanen arewa ana kashin su kamar dabbobi, gashi nan mukarrabanka da kabba harkar tsaro kullun cewa suka yi ana nasara. Duk wanda ya ce ma ana nasara, ce shi ɗauko uwa ce mu ta Zamfara da ita. Duk wanda ya ce ana nasara, ce shi ɗauko uwa ce mu ta gabacin Sokoto. Na rance da Allah, rayuwar da mutanen Katsina da mutanen Zamfara da mutanen gabacin Sokoto ta yi, wallahi ko Falastinu suke, iyakan abin da za su yi kenan. A kashe su yau, a kashe su gobe, a yi raping ɗin matansu, a kakkashe su kamar an kashe dabbobi. Manzo Allah ya ce sai face na tawaga guda biyu, bidanatun tamurhu bil ma'rufi, tawaga da ka umurni ne da alkhairi. Sai manzo Allah ya ce wa bidanatun tamurhu bil sharri, da tawaga wadda ka umurni ne da sharri. Suwa kenan? Irin masu ce ma Bola Tinubu su Bello Turji fa zalunta su an kai, ramuwa ta su kai. Don Allah, sun ci amana mu ko su ci amana mu ba? Ku zo ku haɗa mana wai wasu zalunci su Bello Turji. Wai kun san abin da aka ƙoƙari a ƙoƙarin aka yi a nuna su Bello Turji ta'addancin da suka yi arewacin Najeriya da kisa da raping da abubuwan da suka yi, wai haɗan makiyaya na da manoma. Don Allah, sun ci amana mu ko su ci amana mu ba? Ai kowa ya san akwai haɗan makiyaya da manoma, amma ina yi muku rantsuwa da billahi allazi la ilaha illa huwa, su Bello Turji ba haɗan makiyaya da manoma ba. Dama su yan ta'addana, kuma ta'addancin su wallahi ba su barin Bahaushe, ba su barin Bahillace. Wallahi ko gwamnatin tarayya ba ta haɗan adadin mutane waɗanda Bello Turji ya kashe, ko gwamnatin tarayya ba ta haɗan adadin mutanen da Ado Aleru ya kashe, ko gwamnatin tarayya ba ta haɗan adadin mutanen da Dogo Gide ya kashe, jami'an tsaro waɗanda aka kashe ga sunan ba su da adadi, na soja, na DSS, wai shikenan an kashe banza. Su yanzu abin da suka ruhi, ya za a yi awa Bello Turji mahita? Muna roƙon Allah shi isan muna gare ku. Don haka manzo Allah ce bidanatun tamurhu bi sharri, tawaga wadda ka umurni ne da sharri, cewa zalunta su an kai, bari mu yi kwamiti, ka naɗa mu matsayin kwamiti, mu kira su a yi sulhu. Shi yasa kun ga Bello Turji yana izza, yana maganganun da ya ga dama. Jahili irin Bello Turji da bai iya rubutawa, bai iya karantawa. Najeriya da in an ka samu matsala wata ƙasa suka tura sojoji, wai yanzu wannan jahilin wai ya gagari gwamnatin Najeriya. Don haka abin da Bahaushe ka cewa mai uwa murhu bai cin tuwo gaya, ya Allah ka bare tuwon. Ya Allah, ga gwamnatin Bola Tinubu nan ta sawo mutanen arewa gaba. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da sifofinka, Allah ka shirya muna da su. Ya Allah, in ba su shiryuwa, Allah ka kihe su. Ya Allah, ka kihe su. Ya Allah, ka kihe su. Ya Allah, ka jarabe su da juyin mulki. Ya Allah, ka jarabe su da juyin mulki. Ya Allah, ka jarabe su da juyin mulki. Allah, wannan azaba da suka yi ma mutanen arewa babu kowane irin dalili. Bola Tinubu bai zuwa ta'aziyya, bai tura kowa. Arewa an kashe mutane, Zamfara an kashe, Sokoto an kashe, Katsina, bai tura kowa, bai tahowa. Amma kaɗan in wani abu ya faru Benue sai ya sheƙa. Wai kuma har yanzu akwai dabbobin da wai sai sun kare irin wannan mutum. Muna roƙon Allah ya kawo muna da shi. Ya Allah, ka kawo muna da shi. Sama ta faɗo. Wasu annan cikin gwamnati, wasu annan cikin gwamnati, in ba a ɗaukan ma Murtala Asada mataki ba, zai kawo muna matsala zaɓen 2027. Ba mataki nika so a ɗauka ba, halbe ni nika so a yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi shugabanni, kuma wallahi wallahi gwamnonin arewa ku ji, wai saboda rashin sanin Allah, wai gwamnonin arewa sun kai taro wai Kaduna. Kun san abin da ya faru? Wai sai sun ka ce wai Bola Tinubu ya cika alƙawulan da yawa mutanen arewa. Sun ci amana mu ko ba su ci amana mu ba? Don haka ya Allah, ga wasu nan sun ɗarme masu Bello Turji. Kuma wallahi ya kamata, musamman ina kira ga gwamnoni, wasu gwamnoni guda uku. Na farko, gwamnan Zamfara Dauda Lawal.
Ya kamata ka ji tsoron Allah, ka hito ka wa mutane bayanin abin da gwamnatin tarayya ke yi na zagon ƙasa ga harkar tsaro. Ka hito ka yi bayani. Ina kira ga gwamnan Katsina Dikko Umar Radda, ka hito ka faɗa ma al'ummar duniya zagon ƙasa da gwamnatin tarayya ka yi game da harkar tsaro. Ina kira ga gwamnan Sokoto Ahmad Ali, ka ji tsoron Allah, ka hito ka faɗa ma duniya ga halin da aka ciki, ga macin da aka yi muku. Dole sai an wa 'yan ta'adda mahita. Wallahi in ba ku yi haka ba, sai Allah ya tsaishe ku, ya tambaye ku. Saboda ka'idar da manzo Allah ya ba sa yake cewa ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iya yamutu yawma yamutu wa huwa gashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alayhi aljanna. Ba wani bawa ko wani na da Allah zai bashi abin kiyo ya yarda ya mutu ranar da duk ya mutu yana mai algusu ga abin da an ka bashi kiyo. Gwamnoni, an san baku da soja, baku da yan sanda, yan sa kai da kuke ɗauka an hana su. Yanzu duk wani wanda an ka ba bindiga Zamfara don ya kare kai, an yi amfani da ofis ɗin NSA an dakatar da su, an hana su kai masu Bello Turji hari. Wanda ya ce ba haka bai kai Murtala Bello kotu. Haka Sakkwato an ɗauki 'yan sa kai don su kare. Abinda zai baku mamaki, saboda rashin sanin Allah, a arewacin Najeriya, don Allah mu kawo sa kai ta'addanci? In babu ta'addanci, sa kai bai mutu ba. Amma duk wanda ya tashi bai kamata ana barin yan sa, to an ji bai kamata a bar yan sa kai ba, to su yan ta'adda a basu. Wallahi kowa ya zama yan sa kai. In kana da kuɗi, wallahi ka so hitila kwai mai dogon haske ka raba ma makwabtanka. Na rance da Allah, a kama ka da bindiga ya fi sauƙi sama da katon banza ya zo ya ɗauki matarka, ya ɗauke ka, ya ɗau uwarka, ku biya kuɗin fansa. Yanzu lalacewa saboda husu jami'an tsaro an yi discouraging ɗinsu. Ku kalla ku ga bidiyo na yana yawo fa, yan ta'adda sun haka ma mutane Zamfara, sun kace sai an kawo kuɗin fansa. Kusa abin da ya faru, an ka zo an ka haɗa kuɗi cikin buhu, an ka ɗauka, an ka bi hanya, an ka cimma jami'an tsaro. Jami'an tsaro sun ka tare buhun kuɗi, ga buhun kuɗi, ina za kuna? Sun ka ce ƴan uwanmu za mu anso. Lalacewar Najeriya wai ta kai wai su jami'an tsaro sun ka ce wai ba mu da abin da za mu yi muku. Don haka yanzu abin da ɗaya muka so, ku bari mu yi muku bidiyo, ku zo in kun ka kai kuɗin kun ka amsa ƴan uwanku, su ma in sun ka dawo sai mu yi musu bidiyo mu tura ma manyan mu, ma'ana manyan su da sun ka ce ka ayi. Wallahi abin da zai yi muku ishara, abin da haka faruwa, an ka ɗauki kuɗi naira miliyan 25, an ka zo aka kai ma ƴan ta'adda, kuma sun haka kashe mutane, kuma sun ka ashe miliyan 25. Waɗanda mutane da an haka kashe Zamfara mutum 30 da ƙari, don Allah ko zamanin jahiliya an yi haka? Sun kama mutane sun ce a ba su kuɗin wasa, sun amshi sama da naira miliyan 50, sun bi su sun ci gaba da yankewa. Wai ka samu wani katon banza ya ce wai tattaunawa da su shi a daidai. Saboda mi? Saboda Allah ya ara mai dama. To ba shi zai baka mamaki ba. Yanzu wani wa martani ku ce 'yan siyasa. To abin mamaki, yanzu karnukan farauta za ana a samu saboda lalacewa. Kai, manzo Allah yayi gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kwaɗi malamin fada, manzo Allah ya ce ma zi'ibani ja'iani ursila fi ganamin bi afsada laha min hirsil mar'i alal mali wa sharfa lidinihi. Karkeci guda biyu, ba kura ba, masu jin yunwa a tura su cikin garge, bannar da suka yi bata kai bannar da mutum ke yi cikin addini ne ba yana son girma, yana son kuɗi. Ko san abin da 'yan siyasa kai yanzu, ba Murtala Asada ya soke su ba? Yanzu kawai kira za a yi a karamakallahu, ga malamin ganan ya soke mu, a to ranka daɗe, bari za mu sa ai maimar. Wallahi ni walastu binajin min maqalati da'ini walau kuntu fi garin ala jabalin wa'arin wa man zallazi yanju minan nasi saliman walau gaba anhum baina hafiyatayyin nasab. Mu abin da muka cewa gwamnatin tarayya ta ɗarme ma 'yan ta'adda gindi arewacin Najeriya. Mu abin da muka ca ba da gaske aka faɗa da su ba. Duk sadda an ka gaza a kai su ƙasa, sai a hito da maganar sulhu, suna samun mai da makamansu, sun ka amshi 'yan uwansu, sai su koma su tare. Wallahi 'yan ta'adda na nan waɗanda sun kai hawan kujeri suna tafiya aikin hajji. DS sun kama Sokoto, sun kama Katsina, sun kama Kaduna, amma wallahi da yawa yawan su an yi amfani da maganar sulhu an amshe su. Muna roƙon Allah shi isan muna, muna roƙon Allah shi isan muna, muna roƙon Allah ya isan mu mutanen arewa. Kuma wallahi yaƙi da aka yi da 'yan ta'adda akwai kabilanci. Shikenan wasu ba su yadda a yaƙi, to ku faɗa musu su bar kashe mu. Duk inda ka ji ƙungiyar mu yace Allah ta yi magana, wai sai ta ce wai an kashe mata shanu Benue, an kashe muku shanu Benue. Ga mutane na ana kashe, ba ku magana. Kun taba jin wata ƙungiya ta Miyetti Allah ta hito tana kaza? Shi yasa nika cewa wallahi duk mutumin da kun ga ya zauna wai yana jiran waɗanga shugabanni su kare shi, ya wahal da kai ne ga banza, saboda babu adalci. Hadisi ingantacce, hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi shugabanni masu adalci, masu daidaitawa tsakanin na kusa da na nesa, ba su kabilanci, ba su bambantawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce innal muqsitina inda Allah ala manabiran min nurin alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma wallu. Innal muqsitina inda Allah, Lallai shugabanni masu adalci a wurin Allah ranar alkiyama alama na biran min nurin, suna bisa mimbarori na haske. Duk shugaban da ya zama adali, manzo Allah ce mimbari za a mai na haske. Su wane ne shugabanni masu adalci? Manzo Allah ce allazina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim, su ne waɗanda suke adalci a cikin hukuncin su, suna daidaitawa tsakanin na kusa da na nesa, wa ahlihim, da iyalinsu, wa ma wallu, da duk abin da sun ka jibinta. Waɗanda an ka ba harkar tsaro arewacin Najeriya, wallahi ba su adalci. Waɗanda aka yi da 'yan ta'adda ba su bari in sun ka gaza a kashe 'yan ta'adda manya waɗanda a kwamandodi, sai su dakatar da jami'an tsaro. Ina faɗin wannan ina maimaitawa, sojoji suna ƙoƙari, DSS suna ƙoƙari, amma manyan banza da sun ka samu kujeri su ka zalunta mu. Muna roƙon Allah ya kare su. Akwai wata magana?